Abin da zai same shi kenan. To kuma wannan, 'yan uwa, shine abin da ya kamata mu lura da shi. Duk girman kan ɗan adam, to ya sani, to Allah zai yi maganin sa. Idan kalli Najeriya mu, halin da take ciki yanzu, girman kai da renin wayan da shugabanni suka yi wa al'umma, shi yasa abubuwa da yawa suke faruwa, da yawa suke faruwa. Ba wata al'umma da za ta yadda kawai a sa ta a gaba ana kashe ta kawai ta shiru, ko ba ka isa ka fito kai magana ba. Wanda ma ya kamata su yi magana sun ki fito su yi magana, domin wanda suka ya kamata su yi wannan maganar, dole ne shugabanni kar a maida matsalar tsaro a matsayin siyasa. Ba harkar siyasa ba ce. Ana kashe duk ɗan wata kowace irin jam'iyya. Ba matsala ba ce ta faɗan ɗariƙa da Izala. Kowa aka samu za a kashe, za a karɓi fansa a wajensa. Wannan matsala ce ta al'umma guda. Duk masu ai haɗin kai, to a nan ya kamata a yi haɗin kai, a tinkari gwamnati don ya zanto cewa gwamnati ta yi abin da ya kamata. Na farko dai mun san cewa waɗannan banditin gwamnati ta fi ƙarfinsu. To me yasa gwamnati ba ta maganin su? Me yasa? Saboda an raina mu? Saboda mu ranmu ba kuma ba ne? Su waye suke yi? Bai kamata a binciko su a san ko su waye ba. Haƙƙi ne na shugaba. In kaga ana magana akan daruriyatul khams a shari'a, su ne a kare mutum addini, a kare mutum rai, a kare masa dukiya, a kare masa hankali, a kare masa mutuncinsa ko nasabarsa. Wajibi ne wannan, dole ne wannan. Gwamnatin da take lafiyar gwamnati dole ne sai ta tabbatar da wannan. Shi yasa za ga abin da ke nuna cewa gwamnati gwamnati ce, to shine a samar da tsaro kuma al'umma su samu abinci. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat ba mu labarin laqad kana li sab'in fi masakinihim fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal, sai ce kulu min rizqi rabbikum washkuru la, sai ce baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Ga abinci, ga daɗin zama, shine security. Amma yanzu rai a Najeriya na dan arewa ya zama ba komai ba, kuma ga zarge-zarge ana yi, amma an ƙya kuma kan zarge-zargen. Misali, shugaban kansa Katsina ya fito wata magana take ban tsoro cewa kisan da aka yi a Mantau, wanda aka shi mutane 30 da wani abu suna sallar asuba, aka ɗebe 70 da wani abu aka tafi da su, aka tafi da waɗannan mutanen kuma duka aka kashe su, wajen mutane 100 da wani abu. To gwamnan Katsina ya fito ya faɗa, ya ce awa 15 kafin wannan harin ya sanar da jami'an tsaro, amma ba a ji an ɗauki mataki ba, a bari aka kashe mutane 100. Mutane 100 fa. Shugaban ƙasa bai ta'aziyya ba, wato ministan tsaro babba bai je gurin ba, ƙaramin ma bai je ba. Mu suke jagoranta ko kuma dukiyoyin Najeriya suke jagoranta? Gwamnan Zamfara ya fito ya ce ya sayi na'urorin da duk inda bandit zai shiga ya to su ai Abuja da suka bari a kashe mu. Tsakani da Allah. Kuma ina jin office ɗin da ya zarga shine office ɗin NSA, amma sai suka zo kawai suka yi wani political statement, ƙarya yake, ba daidai ya faɗa ba. A'a, wannan bai isa ba. In gaskiya ne ba gaskiya ya faɗa ba, a kai shi kotu ya ƙaryata kansa. Amma in dai ba a kai shi kotu ya ƙaryata kansa ba, wallahi gaskiya ya faɗa. Kuma ya ce yana da hujja. Ka je ka ji hirar, ya ce yana da hujjoji. Na haka abin da zai sa kawai mu yadda cewa ɗan Rufa'i ba gaskiya ya faɗa ba shine a kai shi kotu ya kasa proving case ɗinsa. To na sai mu yadda cewa haka ne. Amma in ba haka ba, to wannan maganar gaskiya ce. Ko abin mamaki, sai na ga Datti a Salafi da zai wani rubutu. Wai rubutun da ya shine wai ai ma Nasiru El Rufa'i, ma'anar abin da yake faɗa, wai ma Nasiru El Rufa'i bai san cewa ana ƙirƙirar 'yan ta'adda a cikin 'yan ta'adda ba don ai maganin 'yan ta'adda. Ana ke yin wannan a kansa. To tsakani da Allah, dokan Najeriya ba ta yadda da wannan ba. A dunkule, constitution a chapter 4 Tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al-ard. Wannan shine hukuncin su. A aya ta gaba ya ce illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. In suka tuba suka ajiye makamin su, to za a yi musu afwa. Amma kun ce kun je kun yi sulhu da su, su kuma sun karɓi kuɗi. Kun ce kun yi sulhu da su kuma ba su kawo makami ba, to ina za a taɓa yin irin wannan? Kuma a samu waɗansu da babu tsoron Allah tare da su, wai su ringa cewa wai ƴan sa kai wai sun fi bandit barna. A gaya mun ran da ƴan sa kai suka kashe mutum 100. Malam, abin da ake so fa ko a tarwatsa arewa ta fuskar tattalin arziki, ta fuskar ilimi, ta fuskar duk wani abu mai kyau, so ake sai an lalata arewa. Kuma an lalata. Kuma so ake a ci mutuncin mu, a wulaƙanta mu. In ba dan haka ba, me zai sa a je a kama mace? Idan an kama matar, wato a gaban mace aka kama fa a gaban ƴaƴanta, aka cire mata kaya, aka cire mata brazier, aka yi zina da ita, aka yi mata fyaɗe a gaban ƴaƴanta. Wannan wani irin cin mutunci ne. Kuma sai ga shugabannin Najeriya wai kamar ba mutane ba, kamar ba ku da tunani irin na ɗan adam, ba ku da tausayin ɗan adam. Kowa abin da yake so shine ya samu kuɗi. Kowa kuɗi. An ƙi a ɗauki matakin da ya dace. Muna da tarin dokoki ba a aiki da su. Muna da doka ta Terrorism Prevention and Prohibition Act, wanda in ka je section 2 ɗinta ya yi bayanin waɗannan bandit ɗin terrorist ne. Terrorist ne su. Amma malam, ba za a yi amfani da doka a kansu ba. Criminal Code, ka karanta daga section 36 da wannan 364 har zuwa 371, za ka ga me yake faɗa. Hakan ka zo cikin Penal Code, abin da yake faɗa, ya magana akan abduction, ya yi magana akan kidnapping, ya yi magana akan armed robbery. Sannan muna da doka ta state daban-daban, wanda dokan na anti-kidnapping laws ne. Sannan muna da Firearms Act. Duka wannan ba a aiki da su. Sannan a zo a ce mana wai ba za a iya amfani, ba za a iya maganin waɗannan mutanen. To da haka ƴan uwa, duk mutumin da aka zarge shi, in dai da hujja, za mu yi da zargin aka yi masa. Me yasa za a ringa ba bandit kuɗi? Me yasa za a ringa kulawa da su, a ba su abinci, bayan ga mutanen arziki masu sallah da salati, masu karatun Qur'ani suna jin yunwa? A ja ba waɗansu tsinannu la'anannu, waɗansu wanda suka sallama lahirarsu akan duniyarsu. Kuma wallahi shugabannin Najeriya sai sun ji tsoron Allah. Akwai yawmu tubla sara'ir, ranar da Allah zai tona musu asiri. Duk wanda yake benefiting daga wannan kashe-kashen da cin mutuncin da ake wa musulmi, wallahi wallahi akwai ran da Allah zai tona masa asiri. Akwai ran da Allah zai tona masa asiri. Da haka ya zama wajibi a ji tsoron Allah, a yi abin da ya dace, a daina salwantar da rayukan bayan Allah ba su ji ba, ba su gani ba, kuma a ce ba za a yi magana ba. Wanda kuma kaga akwai mutanen da ya kamata a ce sun yi magana. Kamata ya samu haɗin kai na malamai, kowa ya fito ya yaƙi wannan abun. Dan malamai magabata wallahi ba za su taɓa yadda ana yin wannan buje jihadi ba. Kalli jihadin Ibn Taymiyyah da Tatar. Haka ana zaluntar mutane ne, ana kashe su ba dalili. Lokacin da aka zo yaƙi ma waɗansu suka ce wannan Tatar ɗin ba musulmi ba ne. Ibn Taymiyyah ce in shigo muku gari akai za a yaƙe ku, dole ku yi difa'i. Ai ba hari kuka yi ba, zuwa akai za a kashe ku, to kar ku bari a kashe ku. Amma mu a ringa mana hujumi, ana shigo mana gari, baka da hanyar da zaka zo kai maganin wannan matsalar. Shugabanninka suna da hali, ba abin da suka sai sata kuɗi. To kaga wannan raini ne da girman kai da ba za a iya gaya musu gaskiya ba. Kuma wallahi ina nasiha ga shi mai girma NSA, tsohon gwamnan Kaduna ya yi zargi mai ban mamaki a kanka, wanda duka 'yan Najeriya sun ji. Kuma ansar da aka bashi wannan political statement ne. In ana so wannan abin a tabbatar da cewa ba haka ba ne, to lallai abin da ya kamata a kai shi kotu. In bai proving case ɗinsa ba, daga nan sai mu ɗauke shi maƙaryaci, yana ɓata shugabanninmu.
Amma in ba a masa haka ba, to mu mun yarda. Mun yarda. Kuma za mu ci gaba da yin mummunar addu'a ta cewa duk wanda yake da sa hannu a cikin kashe bayan Allah da kama su da sanya shi a wahala, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa shi a cikin wahalar da tafi wannan. Allah ya hana masa kwanciyar hankali. Allah ya hana shi da musiba da bala'i a duniya da kuma lahira. Allah ya hana shi kwanciyar hankali. Ya Allah, muna roƙonka da sifofinka, wato da sifofinka mafiya kamala da sunayenka tsarkaka. Allah, duk wanda ya bari ana cutar da talakawan nan bayan yana da hali, da mai cutarwar da wanda ya bari ana cutarwar, ya Allah ka hada su da bala'in da ba su da maganin su har ƙarshen har abadul abidin. Har abada ya zanto ba su da maganin wannan al'amari. Azzalumai kai mu cuta. Kuma abun mamaki, wanda ya magana shi za a ce za a kama. Kun daɗe ku kama mutane ba. Kun daɗe. Ya mana, wai wanda ya magana ya ce a zuwa a gyara, wai shine abin da za a ce wai ba a kama shi. To da kamu sai me? Kaga daga kamu fa sai ɗauri sai kisa. To ba wanda ya isa ya kashe ka ranar mutuwar ka ba ta ba. Ba wanda ya isa. Duk ran da an ce an kashe ka, to wannan ranar Allah ya zaka bar duniya ko ba kaskanci ba ne. Malam Ja'far an kashe shi bai ma kai shekara 50 ba. Bai fi shekaru na yanzu ba. A kashe shi. Ko zai bi shekara 1 ko 2 ba, a kashe shi. Malam Albani an kashe shi. Dan mai shi an kashe shi. Mutane aka kashe. Wani ya ce man lam yamut abqatan yamun harama lil maut ka'sun wal mar'u za'iquha. Duk wanda bai mutu ma yana yaro ba, in ya tsufa dai zai mutu. Ita mutuwa wani kofi ne da dan adam sai ya dandane ta. Wani ya ce lil maut fina sihamun ghairu khati'atin man fatahu al yawma sahamun lam yafuthu gada. Ita mutuwa wani mashi da take yawo cikin mutane, yau ta tsire wannan gobe wancan. Duk wanda yau mutuwar ta zo bata ɗauke shi ba, gobe ta yau kansa sai ta ɗauke shi. Wani ma ya ce tamanna unasun an amut fa in amut fa tilka sabilul lastu fiha bi awhad. Wai mutane suna son ni mutu, to in na mutu ni kadai ne? Nawa ne suka mutu? Allah shi da mu. Insha Allah ta'ala ce.
An je ƙarshe.
Na?
An je ƙarshe.
Ayahsabul insan.
أيحسب الإنسان أن يترك سدى.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ayahsabul insanu an yutraka suda. Shin dan adam yana tsammanin a ƙyale shi sasakai ba doka, la yu'mar wa la yunha, ba za a mai umarni ba za a mai hani ba? Haka dan adam yake so? To dan adam a kabarin sa ba za a bar shi kadai ba. Naka a duniya ba za a bar shi kadai ba. Malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi da wannan aya shine tabbatar da ranar alkiyama da kuma raddi ga waɗanda suke musata. Domin aka ce za a ɗora ma nauyi, akwai ran da za a bincike ka akan wannan nauyin, kayi ko baka yi ba. To shine Allah ya ce ayahsabul insanu an yutraka sudan. Amma can da ya ce afasibtum annama khalaqnakum abathan. Kaga Allah ya ce kuna tsammanin na halice ku ne dan wasa, annakum ilaina la turja'un, cewa ba za ku dawo zuwa gare ni ba. A'a, na halice ku ne dan gaskiya da gaskiya, shi yasa akwai umarni akwai hani. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwar razzaqu dhul quwwati matin. Sai Allah tabaaraka wa ta'ala ya ce alam yakun nutfatan min maniyyin yumna. Wai da shi dan adam din bai kasance dugo ne na maniyi yumna da ake zuba shi a cikin mahaifa ba? Wata ƙira'ar tumna da ake zuba ta a cikin mahaifa. Malam ya ce kana al-insanu nutfatan da'ifa, da dan adam ya kasance dugon mani ne mai rauni, min ma'in mahin, daga wani ruwa mara daraja. Yuraqu min al-aslab fil arhami, daga cikin tsatso sai a zuba shi a cikin mahaifiya sai ya zama dan adam. Alam nakhluqukum min ma'in mahin faja'alnahu fi qararin makin ala qadarin ma'lum. Sai ya ce faqadarna fa ni'mal qadir. Allah ce wai mu mahalicce ku ba ne daga wani ruwa wulakantacce mara daraja, sannan muka sanya shi fa ni'mal qadirun. Ne ce madalla da gwanayi. Shi sa wani gurin ya ce qutilal insanu ma akfara min ayyi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma sabila yassara thumma amatahu fa aqbara thumma idha sha'a.